A takaitattun labaran namu na yau, za ku ji cewa samun tallafin dala miliyan 602.95 da Najeriya ke fatan samu daga Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka (USAID) a shekarar 2025 na fuskantar cikas, sakamakon dakatar da dukkanin hukumar na tsawon kwanaki 90 da Shugaba Donald Trump ya umarta. Dakatarwar na zuwa ne bayan Trump ya rattaba hannu kan umarnin zartarwa jim kaɗan bayan dawowarsa ofis a watan Janairun 2025, inda ya bayar da umarnin a gudanar da cikakken bincike kan tallafin da Amurka ke bayarwa ƙasashen duniya. Binciken yana da nufin tantance ingancin tallafin Amurka tare da kawar da almubazzaranci da tabbatar da cewa kuɗaɗen suna da alaƙa da muradun ƙasa na Amurka. Dakatarwar ta shafi kuɗaɗen da ake ware wa sassa masu muhimmanci, musamman ma lafiya, shugabanci, ci gaban tattalin arziki da tsaro. Wannan matakin ya haifar da tsaiko ga ayyukan da USAID ke tallafawa, inda Najeriya ke cikin ƙasashen da ke cikin hali na rashin tabbas kan kuɗaɗen da aka shirya ware mata. A yayin da ake ci gaba da kwanto kan shirin USAID, Majalisar Dattawa ta kira shugabannin hukumar leƙen asiri domin su bayar da bayani kan zargin da wani ɗan majalisar wakilan Amurka, Patrick Scott, ya yi cewa USAID tana baiwa ƙungiyar ta'addanci, ciki har da Boko Haram, tallafi. Daga cikin waɗanda aka gayyato akwai shugabannin Hukumar Leƙen Asiri ta Ƙasa (NIA), Hukumar Leƙen Asiri ta Sojoji (DIA), Hukumar Tsaro ta DSS, da kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu. Majalisar ta yanke wannan shawara ne bayan wani ƙuduri na gaggawa kan tsaron ƙasa da Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya gabatar bisa Doka ta 41. A cikin kasafin da USAID ta tsara na shekarar 2025, kusan kashi 89.27 na jimillar dala biliyan 602.95 da aka ware wa Najeriya, an yi niyya ne domin shirye-shiryen kiwon lafiya, wanda ke nuna irin dogaron da ƙasar ke yi kan tallafin Amurka a wannan fanni. Mafi yawan kuɗin, wato dala miliyan 368, an ware su ne domin yaƙi da cutar ƙanjamau HIV/AIDS ƙarƙashin shirin Global Health Programme, inda dala miliyan 322 suka fito daga GHIP-State, yayin da dala miliyan 46 suka.